Gwamnatin Ukraine ta tabbatar da fara musanyar fursunonin yaƙi da ƙasar Rasha. Isra'ila ta fara zargin manyan ƙawayenta na yammacin duniya da taimakawa ƙungiyar Hamas. Sudan ta musanta amfani da makami mai guba a kan 'yan adawa a ƙasar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi shugabannin ƙasashen Faransa da Birtaniya da kuma Kanada cewa suna son taimakawa ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu. Netanyahu ya faɗi haka ne bayan da ƙasashen suka yi barazanar ɗaukar matakan ba sani ba sabo idan har Isra'ila ta ci gaba da luguden wuta a sabbin farmakin da take kaiwa a zirin Gaza. Yanzu haka dai hotunan barna da barazanar yunwa da Falasɗinawa ke ciki sakamakon rashin abinci da magunguna na ƙara rura wutar zanga-zangar adawa da gwamnatin Isra'ila a sassan duniya daban-daban. Rahotanni daga jami'an gwamnatin Ukraine sun tabbatar da musanyar fursunoni tsakanin ƙasar da kuma Rasha. Wannan na ɗaya daga cikin alamun da ke nuna ci gaba da ake samu a yunkurin da manyan ƙasashen duniya ke yi na ganin an kawo ƙarshen yaƙin shekaru 3 tsakanin ƙasashen guda biyu. A makon da ya gabata ne dai jami'an diplomasiyar ƙasashen Rasha da Ukraine suka ci yarjejeniyar musanyar fursunonin yaƙi guda 1,000 daga kowane ɓangare bayan ganawar farko da wato shugabannin ƙasashen suka yi kuma jami'an diplomasiyan ƙasashen suka fara a birnin Santambul na ƙasar Turkiya. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai na zargin shugaba Putin da jan ƙafa a ƙoƙarin sulhunta wannan rikici, sai dai Putin ya daɗe yana nuna buƙatar Ukraine ta janye sojojinta daga yankuna guda huɗu da ya mamaye a watan Satumban shekarar 2022. Wannan na matsayin wato sharaɗin farko na fara samun zaman lafiya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya tabbatar da ƙarin haraji na kaso 25 cikin 100 akan dukkanin wayoyin zamani na kamfanin Apple da za a yi hada-hadar su a faɗin ƙasar Amurka, muddin ba waɗanda aka ƙera a cikin ƙasar ba. Sabbin harajin da shugaba Trump ya kakaɓawa manyan ƙasashe wato abokan kasuwancin Amurka ya nakasa harkokin kasuwancin duniya a baya-bayan nan tare da haddasa ruɗani a kasuwancin ƙasa da ƙasa. Matakin na Trump a yau Juma'a dai sun tabbatar da kalaman da ya fara yi a makon da ya gabata a Qatar, inda ya kai ziyara a ƙasashen Larabawa, inda ya buƙaci kamfanin Apple da ya kawo tarkacen sarrafa wayoyin Apple zuwa gabar tekun Amurka ɗin. To labaran duniyar na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta halaka a ƙasar Australia ya kai mutane huɗu. Ruwan sama mai ƙarfi ya mamaye wato gabashin ƙasar, matakin da ya haifar da nutsewar ababen hawa da dama da kuma rushewar gidaje da gadoji. Hukumomi sun rufe makarantu da dama, an kuma samu ɗauke wutar lantarki a yankunan da ambaliyar ta shafa. Jami'an agaji da dama gwamnati ta aika domin ceto sama da mutane 600 don fara fuskantar wannan barazana. An kuma ci gaba da ci wato aiko jami'an agajin gaggawa domin lalubo sauran mutane da ake fargabar za su fuskanci matsala da suka kai kusan 50,000 a halin da ake ciki. Gwamnatin Sudan da ke da ƙawance da sojojin ƙasar ta yi watsi da zargin da gwamnatin Amurka ke mata na cewa tana amfani da makaman guba akan 'yan adawa a yaƙin da take a ƙasar a wato kan madafun iko na sama da shekaru 3. Da yake martani akan takunkuman da Amurka ta sanya akan kayayyakin da take fitarwa zuwa Sudan ɗin, ministan yaɗa labaran ƙasar Khalid Al-Asiya ya ce Washington na gwada wasan siyasa ne kawai akan wannan zargi domin ba ta da wato makama balle tushe akan waɗannan ikirari. Labaran duniyar kenan.
An gaida Abdurrahim Hassan da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji cewa al'ummomin jihar Katsina da Zamfara na mayar da martani kan takarar da ake shirin sake jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya ke sake shirin tsayar da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu. Amma yanzu bari mu fara da ƙasa da matsayin da wani tattauna da aka yi a matsayin share fage na yin shawarwari kan batutuwan da suka dace bayan ficewar mambobin ƙungiyar AES da ke ƙungiyar ECOWAS.
Ko kuma sai da yawo. An gudanar da shawarwarin na farko tsakanin ministocin harkokin wajen ƙungiyar ta AES da kuma shugabannin hukumar gudanarwa na ƙungiyar ta ECOWAS ko sai da yawo a birnin Bamako na ƙasar Mali. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoton.
A yayin tattaunawa ta birnin Bamako, ɓangarorin biyu dai sun tattauna muhimman batutuwa da suka shafi siyasa, diplomasiya, shari'a, tsaro da ci gaban tattalin arziki da zamantakewa, da kuma ba da fifiko ga moriyar al'ummar yammacin Afirka ta hanyar kiyaye nasarorin da aka samu a baya, musamman ma na zirga-zirgar jama'a da dukiyoyinsu cikin 'yanci, har ya zuwa lokacin da ɓangarorin biyu za su kulla sabon yarjejeniyoyi. Tun dai masu sharhi ke yi wa wannan zama na farko kallo mai cike da nadama da kuma darasi. Dr. Atto na Maiwa malami ne a jami'ar birnin Tawa mai sharhi kan harkokin yau da kullum a yankin yammacin Afirka.
Wannan ya kamata ya zama darasi a gaba kan yadda muke fuskantar matsala in ta samu, ko kuma irin fasalin da muke mata a lokacin da ta samu. Abin da yake faruwa a yanzu yana nuni da inda an yi amfani da tunani da basira a lokacin da matsalar juyin mulki ta kasance a ƙasashen na yankin Sahel, da har yanzu ƙungiyar tana tattare kuma tana da ƙimar da atata. Saboda wannan yana nuni da su ƙungiyoyin yankin Sahel kin suna da buƙatar ƙasashen ECOWAS, su ma ƙasashen ECOWAS suna da buƙatar ƙasashen yankin Sahel ɗin.
Mahalarta wannan zama dai na ƙungiyar ECOWAS da kuma AES sun bayyana damuwarsu game da taɓarɓarewar lamarin tsaro a yankin yammacin na Afirka da kuma cimma matsaya don gaggawar yin aiki tare da samar da tsari da yanayin da ya dace ta yadda za a samu haɗin gwiwa mai inganci don yaƙar ayyukan ta'addanci a yankin na yammacin Afirka. Umar Sule shine shugaban ƙungiyar FCR ta farar hula masu fafutukar kare hakkin jama'a da kuma ci gaban demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar.
Shekara 2 kowa ya ga wurin kowa kuma kowa ya yi jiki, don haka ba mamaki wannan haɗuwa, kuma kowa ya tabbatar da cewa da haɗuwar waɗannan ƙasashe a zamna a hake tsaro abu ne wanda yake wajibi, don abin da ya taɓa anci, Hausawa sun ce ido ruwa shi kenan. Yau abin da ya kamata a dibi alƙibla guda domin umfana wannan al'umma ta yammacin Afirka gaba ɗaya.
Bangarorin biyu da na IS da ECOWAS sun jinjina wa junansu kan wannan zama da yawa kana cikin ruhi na 'yan uwantaka ta sabili da wannan mu'amala ta farko kuma ta kai tsaye, tare da amincewa da ci gaba da irin wannan tattaunawa da kuma saka bukatun al'ummar yammacin Afirka a gaba. Sumela Ahmadu ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan harkokin siyasa da zamantakewar al'umma.
Babu yadda za a yi wa ƙasashen nan namu na Afirka ta Yamma mu samu bunƙasar tattalin arziki muddin ba mu haɗa kanmu ba wuri guda. Sannan babu yadda za a yi tattalin arziki mai bunƙasa muddin muna cikin wannan yaƙe-yaƙe wanda aka tilasta mu a yankinmu na Afirka ta Yamma. To kaga inda an duba wannan matsalolin tun can farko, babu yadda za a yi da sunan ƙungiya mu shiga halin da muka shiga a jiya. Sannan aiki da zuciya da aiki da hankali wani abu ne wanda suke da saɓani. To can an yi aiki da zuciya, yanzu an komo a yi aiki da hankali.
Abin jira gani dai shine zaman da ɓangarorin biyu na ECOWAS ko sai yawo da AES za su yi a nan gaba da kuma muhimman matakan da za su ɗauka, sannan kuma da batun yarda da juna idan aka yi la'akari da bambancin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu daga batun matsalar tsaron a yankin yammacin Afirka, inda masana tsaro da masharhanta ke tofa albarkacin bakin su bayan rundunar sojojin Najeriya ta bayyana damuwa dangane da yadda ɓangarorin mayaƙan ta'adda na Boko Haram da ISWAP ke kara amfani da sababbin jirage marasa matuƙa na yaƙi waɗanda ke kama da na ƙasashen Isra'ila da Ukraine da suke da wuyar a gane su ta hanyar na'urori. Sai da rundunar sojojin ta ce tana ɗaukar matakan da suka kamata domin magance sabuwar barazanar. Daga Maiduguri, Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoton.
Babban kwamandan rundunar yaƙi da ta'addanci na shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, wanda ya bayyana damuwar rundunar kan halin da ake ciki na amfani da jirage marasa matuƙa da mayaƙan Boko Haram da ISWAP ke yi da ke da matuƙar haɗari, ya ce duk da nasarori da suke samu a wannan yaƙi, 'Yan ta'adda na sauya dabaru saboda taimako da suke samu daga rikicin da ke faruwa a yankin Sahel da kuma bunƙasar fasahar zamani. Wannan a cewar masana da masharhanta da ma talakawa abin damuwa ne ganin haɗarin da irin waɗannan jirage marasa matuƙa ke da shi. Comrade Hafizu Aminu Ɗaiba na cikin masu nuna damuwa kan wannan hali da ake ciki, wanda ya ce yana cike da abin mamaki.
Babu shakka wannan abin tsoro ne matuƙa da gaske kuma barazana ne ga 'yan ƙasa baki ɗaya. Ganin yadda wannan jirage za su damalmala harkokin tsaro a ƙasa ta Najeriya. Sannan kuma abin tambayan ma shine wannan jirage da har gwamnatin Najeriya ta kasa mallakar irinsa, yau ga 'yan ta'adda sun mallaki irinsa, to a ina ma suka samo shi? Mun san dai 'yan ta'adda ba sa ƙera jirgi, to a ina suka samo wannan jiragen?
Yawancin hare-haren baya-bayan nan da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka kai kan sansanonin sojoji a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, an shaida ganin suna amfani da irin waɗannan jirage marasa matuƙa. Masana tsaro kamar Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya da ke ganin abun a matsayin wata sabuwa kuma babbar barazana sun nemi jami'an tsaro su fito da sabbin dabaru na daƙile amfani da irin waɗannan jirage da gaggawa.
Ya kamata gaskiya na Allah da Nabi shugabanninmu na ƙasar nan ba siyasa za a yi yanzu ba, a zauna ne a ɗauki muhimmancin wannan magana. Artillery locating unit da ake da su namu ya kamata maza ila su masu deploying kayayyakin su, a san daga ina ake cillo wayannan abubuwa. In ma ba a gano inda ake cillowa ba, in sun faɗo ƙasa burbushin su a yi ƙoƙari a gane daga waɗansu ƙasashe ake yin wayannan abubuwan, dan daga nan za mu gane yaya aka fara suka zo wannan wurin.
To sai dai rundunar sojojin ta ce bata yi ƙasa a gwiwa ba, don kuwa tana ɗaukan matakai na ganin an magance wannan sabuwar barazana da ake alakantawa da taɓarɓarewar tsaro a yankin Sahel. Manjo Janar Abdulsalam Abubakar shine babban kwamandan rundunar yaƙi da ta'addanci a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya, wacce ake yi wa lakabi da Operation Haɗin Kai a Turance.
Several welfare initiatives have been instituted by the military hierarchy, and this has boosted the morale of our troops.
Ya ce rundunar sojoji ta fito da sabbin dabaru da ma samar da sabbin makamai da na'urori na zamani, wanda hakan ya ƙarfafa gwiwar dakarunmu.
This is the level of seriousness that the government attaches to this conflict, and in time, we will completely.
Wannan kuma na nuna yadda hedkwatar tsaro da gwamnatin tarayyar Najeriya suka damu tare da mayar da hankali kan wannan yaƙi, kuma nan da ɗan lokaci kaɗan za mu gama da wannan ta'addancin.
This is the level of seriousness that the government attaches to this conflict, and in time, we will completely, completely defeat terrorism.
Rahotanni dai sun nuna cewa ƙarfin mayaƙan Boko Haram da ISWAP ya sake dawowa ne saboda makamai da aka sato daga ƙasashe makwabta wanda ake zargin an shigo da su cikin Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Rahotannin na zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na YouTube da Facebook da ma shafinmu na intanet. Kuma har yanzu muna tarayyar Najeriya, inda al'ummar jihohin Katsina da Zamfara ke ci gaba da mayar da martani dangane da matakin jami'ar APC mai mulki da gwamnoninta na tsayar da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu takara a zaɓen shekara ta 2027. Wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Jam'iyyar ta APC da gwamnoninta da 'yan majalisun matakin jihohi da ma tarayya da sanatoci sun ce sun amince shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tsaya takarar ne saboda yadda yake tafiyar da ƙasar cikin tsari da kuma samar da mafita ga al'ummar ƙasar. Abinda Malam Sabon Musa Hassan, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan wayar da kan al'umma, ke cewa gwamnonin sun yi hangen nesar ɗaukar wannan mataki.
Waɗannan gwamnoni su ne shugabanninmu, kuma da yadda za a yi abin da za su gano a kan yadda ake gudanar da mulki a Najeriya ba za mu iya gano shi ba. Saboda haka matsayinsu na wakilanmu, shugabanninmu, mun aminta da wannan dalilai da dama. Kuma duk wanda suka fito suke kwaɗayin shugabancin ƙasar nan a yanzu, ba wanda ya kai Tinubu duk masu kwaɗayin shugabancin a Najeriya.
Sai dai tun bayan ayyana wannan mataki, sauran al'ummar Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu.
Na ji daɗi da ka ce APC ta tsaida shi, ba 'yan Najeriya ba ne ba suka haɗu suka tsaida Bola Tinubu. Duk wanda yake Najeriya ya san wannan gwamnatin da ta hau akwai matsalolin tsaro sun ta'azzara, uwa uba talauci da kuma rashin aikin yi ya ta'azzara a cikin al'umma a yanzu. To wani sha'awa ɗan Najeriya zai yi ya ce ya ba Bola Tinubu?
Wa'adi na biyu.
A matsayina na Khadija 'yar gwagwarmaya, ni ina ga sun yi kuskure saboda banga ɗaya daga cikin alƙawuran da ya cika wa lokacin da yana yaƙin neman zaɓe. Kar mu manta, har yanzu muna fama da matsalar rashin tsaro, muna fama da yunwa, muna fama da talauci, mataye suna fama da barazanar sace su da yi masu fyaɗe, yaransu sun koma marayu. Dan me za mu ƙara zaɓar Tinubu a shekara ta 2027?
Masana harkokin siyasa a Najeriya irin su Dr. Kabir Umar Musa Yan Ɗaki na cewa yadda gwamnonin suka tsaida shugaba Tinubu a takarar zaɓen 2027 abin bai zo masa da mamaki ba, ganin a tarihin Najeriya babu shugaban ƙasar da ya taɓa sakar ma gwamnonin lalitar ƙasar kamar shugaba Tinubu ta hanyar basu maƙudan kuɗaɗe. Sai dai ya ce irin kuma matakin da suka ɗauka na ƙasa ne ga demokuraɗiyya.
Saura ma shekara 2 a fara maganar zaɓe, a zo a ce wai an fiddo wai wanda yake bisa ya ci gaba, ba demokaradiyya ba ce, wani abu ne wanda ma zai ma kashe demokaradiyya. Saboda ai shekara 2 an raba biyu kenan, ba a ma fahimci ina ma aka dosa ba, tunda har yanzu tunda mutumin nan ya hau, 'yan Najeriya suke fama da fatara, suke fama da yunwa, suke fama da rashin wutar lantarki.
Sai dai Malam Sabo Musa ya musanta alakanta lalacewar tsaro da tattalin arziki ga gwamnatin Tinubu.
Maganar tsaro bayan bakin gwargwadon su, Allah ya kawo ƙarshen abun nan, wallahi sai ya zo ƙarshe. Talauci kuma ba gwamnati take kawo talauci, ba Tinubu ko jam'iyyar APC suke kawo matsalar tsaro ba, ko kuma suka kawo matsala ta ainihin talauci. So jama'a, kada mu kauce mu hanya, mu dawo a bisa abin da muke kai. Saboda haka abin da suka yi Malam Jargaba daidai yake, akan hanya yake, bisa tsari yake.
Masana harkokin siyasa dai na cewa yanzu dai ta rage ga 'yan Najeriya, saboda suke da wuƙa da nama wajen gudanar da zaɓe, idan sun gamsu da gwamnati su dawo da ita, idan kuma ba su gamsu ba sai su abin da ya dace. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
Yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka tare da Zainab Muhammad Abubakar.
Za mu yaye kallabin shirin na wannan makon da labarin da jaridar Welt Online ta wallafa akan hijira, mai taken yadda Trump ke son ta sakeyar mutane zuwa ƙasar Rwanda a ƙarƙashin wani gagarumin shiri. Jaridar ta ce, a yayin da Birtaniya ta gaza cimma wannan manufa, Amurka na ta ɓangaren ta cimma nasarar aiwatar da shi. A karan farko ta kori wani ɗan gudun hijira zuwa Rwanda, da alamun za a samu ƙarin wasu. Ana ci gaba da tattaunawa akan hakan, kuma yarjejeniyar na iya zama riba biyu ga shugaba Trump. A cikin ɗakuna 50 na Hope Hostel da ke birnin Kigali, an riga an shimfiɗa darduma na sallah a kusa da gadaje masu launuka fari da baƙi na zannuwan gado, kuma an rataye wata babbar alama mai ɗauke da kalmar halal game da fassara a cikin harshen Larabci a cikin gidan abinci da ke wannan hotel. Rwanda ta yi shiri sosai a bara a lokacin da Birtaniya ta yi shirin jigilar dubban masu neman mafaka, yawancinsu daga ƙasashen musulmi, zuwa ƙasar da ke gabashin Afirka. Sai dai shirin na Birtaniya ya ci tara, da farko dai saboda dalilai na hukuncin kotu, a ɗaya ɓangaren kuma saboda nasarar da jam'iyyar Labour ta samu a zaɓe, wanda nan take ya wargaza shirin mai cike da cece kuce. Kuma yanzu ƙasar da ke gabashin Afirka za ta iya zama ta damman tsira ga manufofin korar da ƙasashen yammacin duniya ke yi, domin gwamnatin Rwanda ta tabbatar da cewar akwai tattaunawa mai nagarta da Amurka game da ɗaukar 'yan gudun hijira da baƙin haure da Washington ɗin ke son kawar da su. Afirka na fama da yanayi matsananci saboda matsalar sauyin yanayi da ya janyo tafiyar hawainiya a harkokin ci gaba, tare da ƙara ta'azzara yunwa da rikici da yawan ƙaura domin neman tudun tsira. Wannan shine ƙarshen rahoton da hukumar kula da yanayi ta duniya ta gabatar, a cewar jaridar Der Tagesspiegel. Ta ci gaba da cewar sakataren janar na hukumar Celeste Saulo ya ce hakikanin sauyin yanayi na ƙaruwa a dukkan faɗin nahiyar. A cikin shekara ta 2024 an ga wani matsanancin yanayi da ya kunno kai, inda wasu ƙasashe suka yi fama da ambaliya sakamakon ƙaruwar ruwan sama, wasu kuma suka fuskanci matsalar fari saboda dalilai na ƙarancin ruwan. Joyce Kimutai da ke binciken yanayi a kwalejin Imperial na London ta ce sauyin yanayi ba matsala ce da Afirka ke haifarwa ba, amma abin takaici nahiyar ce ke fama da illar hakan a fannoni daban-daban. Ta shaidawa Tagesspiegel cewa Afirka na da alhakin kaso 3 zuwa 4 ne kacal na hayakin da ake fitarwa a duniya daga ƙona kwal da mai da iskar gas. Amma duk da haka dole ne su fitar da kuɗaɗe masu yawa a kowace shekara.
Don magance bala'o'in yanayi wanda ke haifar da cikas a fannin tattalin arziki. Ita kuwa jaridar Die Tageszeitung sharhi ta yi game da yawartar rigingimin zaɓe a ƙasashen Afirka. Jaridar ta ce a Mozambique zaɓen shekarar 2024 ya haifar da mummunan tashin hankali. Kuma bisa dukkan alamu Tanzania na fuskantar makamancin wannan barazana gabanin zaɓen da za a yi a ƙasar a wannan shekara ta 2025. Lokacin da shugabannin Mozambique da Tanzania suka ziyarci juna, ba haɗuwa ce ta shugabannin gwamnatocin ƙasashe biyu na gabashin Afirka kawai ba. Ƙasar da ke ƙoƙarin murmurewa daga mummunan rikicin zaɓe na haɗuwa ne da wata da ka iya kasancewa a cikin irin wannan rikici. A watan Oktobar wannan shekarar ce dai za a gudanar da zaɓe a Tanzania, kuma ana zargin shugaba Samia Suluhu Hassan da ƙara musgunawa 'yan adawa. Tundu Lissu, shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Chadema, yana tsare.